أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jaddada ta'aziyya gare mu gaba ɗaya na rasuwan babban malami uba a gare mu, Sheikhul Allama Dr. Tauhid Dr. Idris Abdulaziz. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Ina masa addu'a da Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna ya zamto makomansa. A wannan takaitaccen zama ne wanda insha Allah ta'ala zai dinga zuwa mana daga lokaci zuwa lokaci a cikin minti 30 kacal insha Allah ta'ala, domin isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda al'umma muka ga sun karkata da kuma wato ainihin yadda 'yan ɗariƙa da sauran mushrikai suke ƙoƙarin mai da addinin musulunci ya zamto addini ne irin yadda shehunansu suka ɗaura a kai. Wannan dalilin ya sa muka ga yana da muhimmanci matuƙa sosai a mai da al'umma kan digadigansu na tauhidi. Shi yasa wannan program da zai dinga zuwa na yi masa take da program mai suna At-Tauhid ya Ibadallah, ku kaɗaita Allah ya ku bayin Allah. Wannan program insha Allahu ta'ala zai dinga zuwa a cikin sati so biyu ko so uku ko kuma yadda ta kama. Kuma za mu ɗauki matsaloli ne na tauhidi wanda mutane suka mai da su suka zamto tamkar sunna a cikin rayuwarsu. To insha Allahu ta'ala za mu tattauna a kai, kuma tattaunawa na ilimi. Bayan mun gama mu jefa ƙalubale ga dukkanin wanda yake da ja a kai, to kamata ya fito ya yi magana na ilimi, ba wai ya yi magana ya haɗa mutum faɗa da jahilai ba, ko kuma ya yi tahadidi na kisa ba, wanda wannan la ya hatarik sha'aran fi ra'sina. Saboda haka wannan program wanda zai dinga ɗaukan minti 30 program ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai amfane ka, ya amfani rayuwarka, ya amfani wato ainihin kuma sauran al'ummar musulmi da ikon Allah. Na yi masa take da at-tauhid ya ibadallah, ya ku bayan Allah, ku kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. A yau maudu'in da za mu ɗauka maudu'i ne mai ratsa zuciya, maudu'i ne da mushrikai suke amfani da shi wajen haɗa malaman sunna faɗa da jahilai. Shine maudu'i mai taken hukuncin rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hukuncin rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne a shari'ar musulunci. Kuma babu shakka duk wanda yake sane, yana faɗake, yana ilmance, yana da masaniya akan cewa akan matsayin yin rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne kuma shirka ne, ya je rantse da Allah to babu shakka, ya je rantse da manzon Allah to babu shakka kafiri ne, babu shakka mushriki ne, babu shakka arne ne. Matukar idan ya rantse da manzon Allah yana da ilimi akan haka saboda inadi. Amma yayin da mutum ba shi da ilimin haka, bai sani ba, wajen rantsuwansa ya zo yake yin al'ada irin na Hausawa, dan Allah dan annabi, to babu shakka wannan ana ɗaukansa a matsayin mutumin da ya shirka karama, ba ta kai shi zuwa ga kafirci, sai dai ta ɗauke shi ta kai shi zuwa ga kuskure. Yayin da bai sani ba, Allah Maɗaukakin sarki baya kama mutum da laifin da bai sani ba. Amma daga zarar lokacin da karatun ya kai maka, ilimin ya cin maka, to babu shakka ka zauna akan wannan fahimta, to babu shakka za ka zama cikakken kafiri gangariya, matuƙar baka kula da wannan ba. Wannan mas'ala da ta zamo abun tsoro a hannun wasu malamai, suka koma suna tsoron mutuncinsu fiye da tsoron Allah, suka koma suna tsoron mutane fiye da yadda suke tsoron haɗuwarsu da Allah subhanahu wata'ala, suka koma suna ɓoye ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, saɓanin abin da ya kamata su faɗa wa mutane, ko da hakan ya yi sanadin zubar da jininsu sun rabauta. Allah Maɗaukakin sarki Ya tabbatar mana da cewa an kashe annabawa da yawa. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum wama da'ufu wa mastakanu. Kenan annabawan da aka kashe, Banu Isra'ila sun kashe kusan annabawa 40, kuma Allah ya sake turo wasu ‘yan aika a bayan suka sake kashe su, duk akan batu na tauhidi. To saboda haka tahadidin kisa ko batun zaka kashe mu ko zaka turo ka sa a kashe mu, na rantse da Allah ba zai samu fasa gaya maka hukuncin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a gaya ma ba. Saboda haka daidai ne akan dukkanin wani zindiki, daidai ne akan dukkanin wanda ya ɗauki Shehu Dujal, Shehu Tijjani kenan, a matsayin Ubangiji a wajensa, daidai ne akan dukkanin wanda ya ɗauki Shehu Iblis, Shehu Shaidan kenan, Shehu Inyasi a matsayin Allah a wajensa, ya je dukkanin abin da ya kwanta a ransa. Amma hukuncin Allah subhanahu wata'ala da abin da ya saukar wa annabinsa da abin da annabinsa ya karantar, na rantse da Allah sai mun karantar, ko ana ha maza ha mata, ba wanda ya isa ya hana mu karantar da tauhidi. Wallahi sai an karantar da tauhidi, wallahi sai tauhidi ta tabbata a doron ƙasa, insha Allahu ta'ala sai ta zaunu da kafanta. Yayin da muka gane, muka fahimta mutane ba su ma san wa ake kira da suna Allah ba, to dole ne mu tashi mu tsaya mu karantar da mutane at-tauhidi. Ya ibadallah, ya ku bayin Allah, ku san ku kaɗaita wato ainihin Ubangijinku. Ya Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, ka san manufar mu. Allah ka raba mu da aikin riya, Allah ka raba mu da zamiya, Allah ka tabbatar da zuciyarmu da harshen mu wajen faɗin gaskiya. Ya Ubangiji Allah, ka yi riko da harshen mu wajen isar da sako yadda ya dace. Ya Ubangiji Allah, ka yi riko da hannunmu wajen saita kwakwalen al'umma su koma kan turban addinin su yadda annabinsu ya zo da shi. Allah ka datar da mu. Wannan bakar al'ada ta ƙasar Hausa, al'adar rantsuwan dan Allah dan annabi, subhanallah, dan Allah dan annabi shirka ne, dan Allah dan annabi shirka ne. Barkaji hadisi ingantacce da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi da Imamu Muslim ya fitar da hadisin, hadisi na 1646. Sannan Imamu Bukhari ya rawaito hadisin. Imamu Bukhari kai ya fara fitar da hadisin, Bukhari na gaba da Muslim. Imamu Bukhari ya fitar da hadisin hadisi na 6108. Imamu Muslim ya fitar da hadisin hadisi na 1646. Hadisi ne wanda ya tabbata yake cewa annahu adraka Umar bin Khattab. Umar bin Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske shi fi rakbin, yana kan abun hawa, wa huwa yahlifu bi abihi, yana yin rantsuwa da babansa. Yana rantsuwa da wani? Da babansa. Fanadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira shi, ya ce masa ala, ku saurara. Ya haɗa su da shi da sauran waɗanda suke tare, ya ce masa ala, ku saurara, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya hana ku rantsuwa da iyayenku. Faman kana halifan, saboda haka duk wanda zai rantse, falyahlif billah, ya rantse da Allah, wa illa, idan ba haka ba, falyasmut, to yayi shiru. Saboda haka duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko yayi shiru. Wata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan, duk wanda zai rantse, falyahlif billah, ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko yayi shiru. Saboda haka duk wanda ya rantse ya ce dan Allah dan annabi, babu shakka ya sani shi mushriki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a rantse da shi. Da wannan ya saka wato ainihin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa a cikin al-Musannaf kenan Ibn Abi Shayba ya rawaito, ya ce la an ahlifa billah, ya ce wallahi in rantse da Allah, in rantse da Allah kadhiban, inji Abdullahi bin Mas'ud, ya ce in rantse da Allah ina mai ƙarya, ahabbu ilayya, wannan abin shi yafi soyuwa a gare ni, min an ahlifa bi ghairihi, akan in rantse da wani Allah, wa ana sadiqun, alhalin ina da gaskiya. Saboda haka kaga kenan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya tabbatar da cewa rantsuwa da Allah madaukakin sarki shi kadai ake rantsuwa da shi. Saboda haka lokacin da ka buɗe baki ka ce ka rantse dan Allah dan annabi, kai mushriki ne, kai arne ne. Matukar ka sani dan inadi an gaya maka Ka ce kai babu wanda ya isa ya hana ka rantsuwa da annabi. Kenan a lokacin kana mene? Kana tunkuɗa maganan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya maka umarni ka ƙi ji, to kai arne ne, kai mushriki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce bala wa rabbika la yu'minuna, kaji, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Lokacin da manzon Allah ya ce duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko yayi shiru, kai ka fito a matsayinka na mai bin addinin Dujal Tijjani, mai bin addinin Iblis Inyasi, ka zo ka bi wannan tsarin ka ce ba wanda ya isa ya hana ka rantsuwa da manzon Allah, to arne ne kai, to mushriki ne kai, to kafiri ne kai, to zindiki ne kai. Ka ƙi jin maganan manzon Allah, ka kuma saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne duk wanda zai rantse ya rantse da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya rantse da Allah arne, duk wanda ya rantse da manzon Allah yana sane shi kafiri ne. Saboda haka malamai suke faɗa wa qad nahashar'u anil halifi bi ghairillah. Shari'a Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun hana mu yin rantsuwa da wani Allah, li'annahu zari'atun ila shirkil asgar, domin wannan zai kai ka zuwa ga wato ainihin shirka wacce take karama, wa wasilatun lil wuqu'i fihi, kuma hanya ce da za ta kai ka zuwa ga kutsuwa zuwa ga babban shirka. Wa shirkul asgharu, saboda haka ita karamar shirka da kake kallo, la yakhruju man waqa'a fihi min millatil islam, wanda yayi karamar shirka yayin da bai sani ba, to ba ta cire shi a cikin musulunci. Amma duk wanda ya sani, ya san manzon Allah ya hana a rantse da shi, ya zo ya rantse da manzon Allah, to babu shakka arni ne shi. Saboda me yasa? Ya ƙi ya bi umarnin manzon Allah kuma ya saba wa Allah. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Saboda haka rantsuwa da Allah ake yi. Duk wanda ya ce dan Allah dan annabi ya sani shi arne ne. Dukkanin wanda ya ce dan Allah dan annabi bai sani ba, yana da mene? Yana da uzuri a wajen Allah. Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah ya ce kar fa'altu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce, ya Allah, kar ka riƙe mu cikin abin da muka aikata ba mu sani ba ko muka manta. Allah ya ce kar fa'altu, na aikata. So saboda haka yayin da kake rantsuwa a baya, shekarun baya, in ka tashi magana da ka ce dan Allah dan annabi, ko ɗazu in ka tashi magana da ka ce dan Allah dan annabi, ko kuma kafin ka ji wannan karatu kana cewa dan Allah dan annabi, to yanzu karatu ya kai maka. Wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun shiriya shine shiriyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wajibi ne ka kyala wannan furuci a bakinka, ka cire wannan furucin a bakinka. Ba a rantsuwa a ce dan Allah dan annabi. Saboda me yasa? Saboda manzon Allah ya hana. Manzon Allah ne ya ce man kana halifan, duk wanda zai rantse, ka saurara ka ji, duk wanda zai rantse falyahlib billah, ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko kuma yayi shiru. Kaji, ba a rantsuwa da manzon Allah. Duk wanda ya rantse da manzon Allah mushriki ne. Duk wanda ya rantse da manzon Allah ya sani arne ne, kafiri ne shi, ya bar addinin musulunci. Saboda haka dole ne kai taka tsantsan, dole ne kai taka tsantsan, ka bi addinin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Saboda haka rantsuwa da Allah ake yi. Shi yasa da ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi rantsuwa yakan yi rantsuwa ne da Allah. Yakan ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, yakan ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa. Haka manzon Allah yake rantsuwa. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya tashi rantsuwa cewa yake yi wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, yake cewa babu shakka, ya ce wallahi sai na karya gumakanku. To kaga kenan, ashe kenan ya ce tallahi. Yawa. Saboda haka rantsuwa da ake yi, huruful qasmi a addinin musulunci guda uku ne: ko dai ka ce wallahi, ko ka ce billahi, ko ka ce tallahi. Saboda haka duk wanda ya rantsuwa ba da waɗannan abubuwan ba, To babu shakka mushriki ne shi, arne ne. Saboda haka ba a cewa dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, ba a faɗan haka. Saboda haka wannan ko a magiya ko a rantsuwa shirka ne, saboda magiya ma ibada ce. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ina ku roki ubangijin da kuke roƙo da shi. Saboda haka ku tuna da ubangijin da kuke yin roƙo domin sa, kuke magiya domin sa. Saboda haka magiya wa wa ake yi? Wa Allah ake yi. Roƙo wa ake yi? Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ake roƙo. Yawa. So saboda haka wannan kenan. Dan haka ana yin magiya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk wanda yake neman ya gama da duniya lafiya, wannan nukutan dole ya kiyaye ta, dole ya kiyaye ta domin ya zauna lafiya. Saboda haka rantsuwa da Allah da annabi shirka ne. Rantsuwa da Allah kawai ake yi. Wa ya hana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko yayi shiru. Duk wanda zai yi magiya yayi magiya da Allah ko yayi shiru. Ka ji wannan? Saboda haka wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka mu kiyaye, mu tsare imaninmu, mu kiyaye fa, mu fa tsare imaninmu. In kana neman zaman lafiya a rayuwarka da addininka, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye, domin zaman lafiyanka yana cikin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki ne kake samun rabo. Saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da zai sa ka wato ainihin a cikin fitina da musiba. Don haka a dukkanin wadda yake neman gamawa da duniya lafiya, dole idan ka tashi ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi daɗin addinin musulunci shine, musulunci ba addini ne da ake cewa mun ga ana yi ba, a'a, ana ɗaukansa ne a cikin alkitabu was sunna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama magana da ya ce taraktu fikum saqalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu wanda in kuka yi riko da su ba za ku bata ba a bayana. Sai ce kitab Allah, akwai littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin Allah wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a Ƙur'ani da hadisi ake ɗaukan addini, ba ana ɗaukan addini a wato ainihin bakin jahilai ba, ko kuma a ɗauki addini a bakin mawaƙa ba. Allah ya datar da mu. Nukuta ta gaba, lokacin da al'amarin farin ciki ya same ka, shin wa ya kamata ka ambata a nan wajen? Akwai wani abu da mutane suke yi ya saba wa karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine yayin da aka zo aka ce wani an baka kujeran aikin haji, sai ya ce alhamdulillahi, sai ya ce Allah ya ƙara wa annabi daraja. Shin menene hukuncin wannan? Shin wajen faɗin wannan ne yaya karantarwan Annabi Muhammad yake? Yaya Abubakar da Umar da Usman da Aliyu yaya suke yi? Wai yaya Usman yake yi lokacin da aka zo masa da abubuwan sar? To manzon Allah ya koyar da mu wannan. Akwai hadisi wanda matar manzon Allah ta rawaito, matar manzon Allah ita ta rawaito wannan hadisin. Ana Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha qalat, tace kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza atahu al-amr yasurruhu, idan wani al'amari ya zo masa wanda yake faranta masa rai, al'amari ne wanda ya faranta masa rai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo masa da labari na farin ciki. Abubakar ne sai aka zo masa da labari na farin ciki, Umar aka zo masa da labarin farin ciki, Usman aka zo masa da labarin farin ciki. Aka zo aka ce maka kai ma yau wani an baka kujeran aikin haji, wani an baka mota, wani an biya ma umura. To me suke fada? Shin suke ce Allah ya ƙara wa annabi daraja? Ko yayi suke fada? Ƙala ta ce, sai ta ce, wannan fa saƙon matan Annabi Muhammad ne, Nana Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga saƙonta. Ta ce abinda suke faɗa su ne sukan ce alhamdulillahi alladhi, godiya ya tabbata ga Allah, Bi ni'imatihi, wanda da ni'imominsa, tatimmu salihat, yake cika, wato ainihin yake cika wa bayi. Saboda haka lokacin da aka zo maka da al'amarin da ya faranta maka rai, zaka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'imatihi tatimmu salihat. Ba cewa ake Allah ya ƙara wa annabi daraja ba. Wannan ba shine addu'an da manzon Allah ya koyar ba. Ba addu'an da manzon Allah ya koyar ba kenan. Ya kamata ka san wannan. Lokacin da aka zo aka ce maka wane Alhaji wane Alhaji Tanko ya buɗe maka shago, ba sai ka ce to Allah ya ƙara wa annabi daraja. A'a, ba haka manzon Allah ya ce ka faɗa ba. Me manzon Allah ya ce ka ce? Manzon Allah ya ce ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan shine karantarwar annabi Muhammad. Kuma wannan abin da manzon Allah ya koyar, matarsa ita ta rawaito wannan hadisin. Allah madaukakin sarki ya gaya mana wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wancan maganan ya sa shi ba a matsayinsa ba, to ya saba wa manzon Allah. Idan yana sane yayi haka dan ya ɗauki matsayin Allah ya ba wa manzon Allah, shi mushriki ne, shi arne ne, shi kafiri ne. Saboda haka ku bi karantarwan annabinku. Annabi Muhammad abin da ya faɗa shine in an zo maka da labari wanda yake na gaskiya, an zo ma da labari na farin ciki, buɗe bakinka ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake cika ni'imomin sa wa bayi. Kaji wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Imam al-Hakim ya rawaito shi a cikin Mustadrak daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma hadisi ne ingantacce. Saboda haka Nana Aisha, ku ji saƙon Annabi Muhammad daga wajen matansa, take faɗa, tace kada tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tace manzo Allah ya kasance iza atahu al-amr yasurruhu, idan wani al'amari ya zo masa na farin ciki, qala, manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi, yabo da godiya su tabbata ga Allah, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda yake cika ni'imominsa wa bayi. Saboda haka ba a cewa Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan wajen ba wajen faɗan Allah ya ƙara wa annabi daraja ba ne. A ina ake faɗan Allah ya ƙara wa annabi daraja? Lokacin da ladan ya kira sallah so biyar a rana, idan kai masoyin annabi ne, kana jin ladan ya ce la ilaha illallah, to a nan ake yin addu'an Allah ya ƙara wa annabi daraja. Kai ma sai ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Wannan shine saƙon Annabi Muhammad. Anan ake addu'an Allah ya ƙara wa annabi daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi addu'a, ku roƙa mun alwasila, ku roƙa mun Allah ya ƙara, Allah ya bani ceto a daidai wannan wajen. To a nan wajen so biyar ake so ka yi addu'a Allah ya ƙara wa annabi daraja. So biyar ake so ka yi addu'a Allah ya ba wa manzon Allah cetonmu. Wannan shine karantarwan annabinmu. Saboda haka duk wanda yana sane aka zo masa da al'amari na farin ciki ya ce Allah ya ƙara wa annabi daraja, yana nufin annabi ne zai cika masa farin cikin, wannan mushriki ne, wannan arne ne, wannan kafiri ne, ya zama arne, ya zama arne. In ya mutu da wannan ya mutu zai tafi wuta, matakar ya sani. So saboda haka ku ɗauki koyarwan annabinku, ku ɗauki koyarwan annabinku, ku koma kan koyarwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan shine a nan ake roƙa wa annabi daraja, a nan ake ce Allah ya ƙara wa annabi daraja yayin da aka idar da kiran sallah sau biyar a rana. Nana Aisha ta ci gaba da cewa, ta ce wa iza atahu al-amr yakrahuhu, idan manzon Allah aka zo masa da abin kyama, labari na bakin ciki, ƙala sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal, yabo da godiya sun tabbata ga Allah akan dukkanin yadda muka samu kanmu. Wannan shine koyarwan annabinmu, wannan shine addinin annabi Muhammad. Yayin da aka zo maka da abun farin ciki sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat.
Amma ba za ka ce Allah ya ƙara wa annabi daraja ba, ba za ka faɗa ka ba a wannan lokacin. Yaushe za ka ce Allah ya ƙara wa annabi daraja? Ka jira idan an kira sallah, sai ka ce alhamdu, sai ka ce wato ainihin Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine koyarwan annabinmu. Duk wanda yake sani yana sanadan ganganci, ya ji karantarwan annabi, ya ji saƙon an isar masa, ya zo ya ce mene, an zo masa da abun farin ciki. A'a, yayanki ya saya miki firij, a'a, kadinka ya saya maka mashin ɗin hawa, sai ka ce Allah ya ƙara wa annabi daraja. Kai arne ne in ka sani. Nan wajen ba wajen addu'a ba ne, ba haka manzon Allah ya koyar ba. Lokacin da abun farin ciki ya zo, manzon Allah cewa a ce alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Lokacin da abun bakin ciki ya zo, sai a ce mene? Alhamdulillahi ala kulli hal. Daga ina aka ji wannan? Daga matan annabinmu Nana Aisha. Ita ce matar annabinmu, ita ta koyo wannan, ita ta rawaito mana wannan, kuma ta gaya mana, kuma ya kamata mu ɗoro a kai. Abubakar haka yake yi, Umar haka yayi, Usman haka yayi, Aliyu haka yayi, Muawiya akan haka ya rayu, sauran sabon annabi Muhammad akan haka suka rayu. Imamu Malik akan haka yake rayuwa, Imamu Shafi'i akan haka ya rayu, Abu Hanifa akan haka ya rayu, Ahmad bin Hanbal akan haka ya rayu, sai Ibn Taymiyyah duk akan wannan suka rayu. Kai ma ka ɗauki rayuwanka ka ɗaura akan wannan. Ya ƴan uwa, ya kamata mu sani lalle fa at-tauhidu awwala. At-tauhid ya ibadallah. Bayin Allah, ku koma ku kadaita Allah, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Yau mun yi gyara guda biyu. Gyara na farko, mun fahimci lalle duk wanda ya ce dan Allah dan annabi, in ya fahimta babu shakka arne ne shi. Ba a rantsuwa a ce dan Allah dan annabi. Wa ya hana mu? Manzon Allah ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Wannan shine gyaran da muka yi na farko. Gyara na biyu, mun fahimci gyara a yayin da aka zo mana da abun farin ciki, lalle ba muna cewa Allah ya kara wa annabi daraja ba ne. Me za mu ce? Alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Wannan shine koyarwan annabin mu cikin abin da aka rawaito daga wajen matarsa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, wacce manzo Allah ya ce ku ɗauki ilimi daga hannun wannan yar matan, wannan matantawa. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Ibadal at-tauhid ya ibadallah, bayan Allah ku koma zuwa ga kadaita Allah. At-tauhid ya ibadallah, bayan Allah ku koma zuwa ga kadaita Allah. At-tauhid ya ibadallah, bayan Allah ku koma zuwa ga kadaita Allah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala wannan program minti 30 ne, yanzu kuma lokaci yana gwada mun lokaci yayi. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ab'idna min sharri al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka nisanta mu da addinin Shehu Tijjani. Allah ka raba mu da addinin Shehu Inyasi. Wa'annan dujalai guda biyu da shedan da dujal da shedan, Tijjani dujal, wato ainihin Inyasi shedan, da suka zo suka rikita wa mutane addinin su, suka bata wa mutane addini. Allah ka mai da mutane kan addinin su na ƙwarai. Ya Allah ka mai da mutane kan addinin su na ƙwarai. Allah ka fahimtar da mu addini. Allah ka daura mu akan addini. Allah ka daura mu akan tafarkin sunna. Allah ka daura mu akan tafarkin sunna. Malamin mu da Allah ya masa rasuwa, Allah ya karɓi bakwancin sa. Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.